Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, da zafi zafin su. Ah, gashi nan fa new set. Yawwa, kuna ina masu neman gyaran fata? Kuna ina? Hasken fata kike nema? Glowing kike nema? A'a, shining kike so fata ki ta dinga yi? Ba tare kuma da kin yi bleaching ba, wannan set ɗin naki ne. Wannan dai set ɗin da kuke gani duniya ne, in dai wajen gyaran fata ne. Ina masu cewa suna son fatan su ya zama kalan nawa, to ku zo ku yi amfani da set ɗin da nake amfani da shi. Yawwa, gashi na Skin Lightening and Glow. Wannan set ɗin yana sa laushin fata, yana sa glowing, sannan yana sa haske. Ina wa'inda ba sa so su yi haske irin hasken nan sosai, suna son dai fatan su ya zama jikidin madara, to wannan set ɗin naku ne. Haka zalika ina wa'inda suke farare ne amma kuma fatan nasu ya ɗan yi samu matsala, sannan kuma ba sa so su ƙara fari akan farin su, to wannan set ɗin naku ne. Yawwa, farare za su iya amfani da shi domin gyara fatan su ya dawo ainihin kalan farin su. Haka zalika mai buƙatar fata ta ɗan haska za ki iya amfani da shi, sannan ba shi da wani illa, ko da kin daina amfani da shi ba ki da matsala. Saboda kusan kayan Sidrehan Beauty is natural. Ga kuma number wayan mu, don haka ki garzayo domin ki samu naki. Kar ku manta, Saudiya ko Najeriya, a duk inda kuke za ku iya samun kayan mu, za a yi miki delivery har ƙofar gida insha Allah a duk inda kike. Sidrehan Beauty ta ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin kwaɗo kashi na 57. Sati 2 da dawowarsu Abuja, wanda ya daidai da bikin Laura, wanda dama tazarar sati 3 ne a tsakanin bikinta da na Aisha. Tuni kuma Bilki ta yi wa amare oda ɗin sanyi flosha tare da bridal package daga Bojuwa House Kano. Kaza sababi ce kawai sai satin biki za a turo musu, wataƙila ma sai sun isa Funtuwa. Yara suna ta shirin tafiya Kaduna. Oga Asad ma a cikin hidimar yake, dan da gaske shine uba, ba abin da bai yi mata ba. Saura kwana 4 a fara biki, ya ce Bilkisu ta shirya, jibi za su tafi Kaduna tare da yara, za su yi kwanaki 4 su dawo. Shi sai ranar ɗaurin aure zai zo. Ta kasa ɓoye yadda ba ta son ta je. Ta ce, "Baban Bilkisu, gaskiya yara su tafi, mu kuma ma je tare ranar ɗaurin aure mu dawo." Ya zuba mata ido sosai har ta tsargu, ya nisa ya ce, "Ku je tare mai gado. Yarinya a hannuna ta girma, an Rukayya ce. Da tana da rai ai nan za a yi komai, da ba ta raye kuma sai iyalina su je gaba ɗaya. Ba a tura yara kawai ba." Ta shiru, tabbacin ita ba hakan take so ba. Ta san sarai na can haɗuwa za su yi da Laura da sauran 'yan uwansa. Su tasa ta a gaba da kallo da zunɗe iri-iri cikin isgili. Amma shi ba zai gane hakan ba. Menene aibin ta je rana ɗaya ta dawo? Ya kalle ta ce, "Kin shiru sarauniya Shaiba." Ta sake yin shiru. Ya miƙe ce, "Bilki, jibi za ku tafi Kaduna tare da yara." Ya sa kai ya fice. Takaici ya shaƙe mata wuya, idanuwanta ya cika da ƙwalla. Akan me za a ce sai ta je ta yi kwanaki a gidan da ba dolanta ba? Ita ba ta son cusa kai da shishigi, yara ne dole su je ba ita ba. Ko da ya dawo fuska a ɗaure haka suka kwana, kowa zuciyarsa na tanzare. Ya riga kuma ya ƙudure sai ta je Kaduna a gobe, ko kuma ranta ya mummunan ɓaci. Yanda fitattake ya ɗauki fushi ya sake hasala ta. Wato duk abin da ya shafi Rukayya bai ɗauke shi da sauƙi ba. Da ce ba saboda da ta shafe ta ba ce, ta tabbatar da ba zai yi mata tilas irin haka ba, bari har ya share ta ba. Bakin ciki kamar ta rusa ihu. Da yamma kan dole ta yadda Alti ta shirya mata kayanta a akwati, tana haɗawa tana faɗin, "Ni ban ga abin ɓacin rai irin haka ba mama. Ai da gaskiyarsa, a hannunsa ta girma, dole ki je a yi komai da ke." Bilki ta shiru dan ba za su fahimci manufarta ba. Kan dole da yamma da ya dawo, ta shirya ta hau samansa don ta san idan ya ci gaba da fushin, gobe ma ficewa zai yi ba tare da ya tsaya sun yi sallama ba. Idan kuma ta bar yara suka tafi su kaɗai, ba sharewa kalau za ta yi ba. Tunda ya kafe sai ta je, to sai ta je ɗin kuwa. Ta shiga falonsa baya nan, ta dushi cikin ɗakin, ta tarar da shi a kwance shame-shame, tabbacin a gajiye take matuƙa da gaske. Ta makale a gefe bata isa gare shi ba, ba kuma ta juya ba. Ya kalli yadda ta yi, dariya ta kama shi. Tunda ta zo ai ya san ta sauko ne, Don haka ya haɗiye fushinsa ya ce, "Zo kusa da ni, sarauniyar Sheba." Ta cuno baki ta haɗe fuska zuwa gefe ɗaya. A haka yunkura ya tashi ya isa kusa da ita. Ya riƙo hannunta ya zauna, sannan ya zaunar da ita akan cinyoyinsa ya ce, "Na huce da mai gadon zinari. Ya ake ciki ne? Menene?" Cikin shagwaba ta ce, "Kai zan tambaya tunda kake yi min fushi haka siddan." Ya ce, "A'a. Ba haka siddan ba dai, sarauniyar Sheba. Kin kasa gane ni ne gaba ɗaya. Ni fa na tsani gardama. Musamman a ce matar da nake aure ce za ta dinga yin fito na fito akan umarnin da zan bata. Na ce ki shirya ki raka yara biki. Menene abin damuwa ko ɓacin rai a ciki?" Ta yi shiru domin idan ta ji al'amarin rikicewa zai yi. Daga nan ya zarce da rattaɓo mata alfarmomin Rukayya. Ta nisa a dole ta ce, "To zan je." Ya rungume ta yana faɗin, "Yawa Bilkisu yayi Abida." Ta murmusa ta ce, "Amma dai Alti da twins su zauna a gida. Ba na jin daɗi kuma rikicin su yawa ne da su." Ya ce, "Anya mai gada kasala nan take da sauran hasala ba gamu kika yi ba?" Ta yi masa shiru don kuwa tabbas cikin ne da ita. Ya ce, "Ku tafi tare da su Alti. Alti ta dinga tafiya da su gidan Saddiqa suna kwana. Amma ke da Farha tare da yaran nan kuna wajen Hajiya." Ta yi shiru, a zuciya ta kuma faɗi take shi a dole a ce kaf iyalinsa sun halarci bikin ƙanwan mai murabus. A fili kuma ta ce, "To." Washe gari suka shiga jirgin ƙasa da yamma zuwa Kaduna, suka tarar da motar 'yan sanda suna jiran su. Hajiya ta karɓe su ba laifi, amma da ta shiga ɗakin ta sai da ta yi kukan ganin ahalin Rukayya babu ita sai wata. Sarayya ma bata nuna mata komai ba, sai dai kuma ba wata fuska, an yi hidima lafiya an kammala lafiya. Oga Asad kuma ya musu mugun ƙoƙari, ko Rukayya na da rai iyakacin abin da zai yi kenan. Hatta ruwan roba da lemo da aka dinga wadaƙa da su duka daga gare shi ne. Kayan ɗakin da kuma masu kyau ya yi mata. Hakan ya rage masa zafin mulki da tagwayen 'ya'yanta, dan sun gane bata gama da shi ba kamar yadda suke hasashe. Bilki kam a matuƙar takura ta yi wannan zaman, dan yini ake yi ana shiga ganinta a ɗakin da aka sauke ta, tamkar hoto. Tana ganin Laura da sanyi flosha da sauran kayan gyaran amare, ta gane Aisha ce ta yi mata oda ɗin kayan. Dan da lamba a jikin dukkan kayansu, shine ta ɗauki lamba a jikin nata kayan, ta yi mata oda ita ma. Ya zo ɗaurin aure ya ce su gobe za su dawo, tunda yau za a kai amarya. Ta roƙe shi akan idan aka kai amarya ta wuce gidan Sadiqa ta kwana mana, gobe sai ta zo ta ɗauki yaran su yi sallama da Hajiya. Biki bai amince dan ya tabbatar ta yi iya ƙoƙarinta, kuma zuwa gidan Sadiqa ya kama ta. Washe gari kuwa sai shi da jirgin su na ƙasa ya tashi zuwa Abuja. Idan ga yi mata sannu tare da godiya, hakunya ta kama ta. Kwanaki kaɗan suka fara shirin tafiya Funtuwa, don a can za a yi biki da ɗaurin auren sa Aisha. Kowa a sana'arsa ƙoƙari yake yi wa Uga Asad alheri, don ya gane sun gode da hidimar da yake da su da dukiyarsa da bata tsole masa ido ba. Mazansu da matansu kuwa. Bayan da za a tamfare shi da sunan babu wani abu, ko ana buƙatar abu kaza, yi wa kowa yake yi da dukkan ƙoƙarinsa. Hakan ya daɗa sanyaya zuciyar baba, tare da gaskata Allah ya karɓi roƙonsa da jefa soyayya da tausayin juna a tsakaninsu gaba ɗaya. Bilki da Abida tare da amare Kano suka tafi takanas don yin lalle. Don Bilki a Kano ta tabbatar ba ta sake samun mace da iya ƙunshi irin maman Farha ba. Tiryan tiryan haffarawa. Yini guda su aka yi kunshin da ya amsa sunansa. Oga Asad ko mita yake yi, a ce sai an tafi Kano yin ƙunshi? Don tsaba fitina da biya zama irin na mai gado? Suleiman na gefe yana taya shi da faɗin, ai Abida da Bilki fitina da Munubas ta kai ƙurewa. A hana su zuwa su tasa mutum da matsu matsan ƙwalla mai saka rauni a ƙirji. Ya ba Oga Asad dariya ƙwarai da gaske, ya ce, "Haka kuwa suke yi, Dr. Suleiman. To ya za a yi, sai haƙuri, yara ne ai." Duk wata nasiha da ta dace ba wuce ba a yi wa amare ba, haka ma baba da mumi da dukkan iyayen amare kowa ya yi musu fata tare da jaddada musu haƙuri ne kan gaba a cikin aure. Dangin Rukayya sun zo da yawansu. Aka dinga ina ka saka da su tare, don ko komai da su ake yi. Ba ba su sun koka rashin wani abu ba. Sai dai duk inda Bilki ta girma, idan suna kanta. Ba su gaji da nuna ta ga waɗanda ba su gama gane ta a bikin Laura ba. Lallen Bilki da Abida da na amare ba ƙaramin kyau yayi ba. Kowa sai ya tambayi wacce ta yi. Yayi Hamida ta karɓi lambar ta. Ta ce tana komawa Kano za ta je ita ma a yarfa mata. A lokacin bikin ne da manyan 'yan sanda suka je ɗaurin auren, suka tasa DPO da faɗan. A ce gida irin na Oga Asad a garin Funtuwa babu ɗan sanda ko ɗaya da yake tsaron lafiyar iyayensa da danginsa. Ya dinga ba da haƙuri tare da girkin 'yan sanda har shida a gida. Wasu a bakin gida, wasu a farfajiyar gida, wasu kuwa a bayan gida. Sai da Oga Asad ya ce sun yi yawa, abu guda biyu sun isa. An yi taro lafiya an gama lafiya, an kai amare gidajensa a Abuja, Aisha da Hafsi. Khadija kuma satin sama za su wuce da mijinta London, a can za ta zauna. Dangin Rukayya sun koma da 19 na kayan arziki iri-iri. Tun daga kan kayan gara har zuwa kan kayan souvenirs kala-kala.
Masu ɗauke da sunan amare, musamman irin plate ɗin nan da aka ci abinci da su a bikin, sannan kuma har da su aka raba. Wato an yi harka arziki, bikin girma aka yi. Da kan sun gama Sarƙayya ta yi aure a cikin ahalin da suka san alheri suke kuma kamanta shi. Don ko Oga Asad da dukkan iyawarsa yake girmama su fiye da sanda take raye. Hidimar da ya a auren Laura da yadda aka karrama su a wannan bikin ya rage jin zafinsa da Hajiyar Sarƙayya take yi. A hankali kowa ya fara tafiya, Munira ta fara wucewa, sannan Usman da Salaha da Ansari, kowa cikin farin ciki yake. Oga Asad ko sai da yi kukan murna, ne da kafata da kannasa suka hana shi jigata a bikin. Ya dinga gode wa Allah da aka yi hidimar bikin bayan an yi sulhu. Dan ya tabbatar da su Hamida ba za su zo ba. A ranar da zai tafi ya durƙusa a gaban baba ya ce, "Baba, Allah ya saka maka da alkhairi. Ubangiji ya karɓi hidimar da kake yi wa zumunci. Na gode da auren Bilkisu, na gode da komai. Allah ya saka gama lafiya." Baba ya ce, "Allah ya tsare ya dafa maka, ya taimake ka akan girman da ya hau kanka. Ka zama mai haƙuri, ya ninka juriya akan komai. Dawo ta ƙare. Ko yau na mutu na bar dukkan yaran nan a hannun Allah a hannunka. Ka yi haƙuri da kowa don Allah." Dukkan su hawaye suke yi cikin alhini. Haka ya tasa iyalinsa suka tafi cikin kewa. Bai kuma bar garin ba sai da aka dasa rasashen fara gina masa tamfatsetsen gida da zai dinga sauka shi da iyalinsa a Funtuwa. Shi kan ba zai dawo Funtuwa gaba ɗaya ba, amma idan yi ritaya zai yawaita zaman garin. Idan ya gaji ya koma Abuja, a haka har rayuwar ta ƙare. Watannin su Aisha 6 da aure, Bilki ta haifo lafiyayyen ɗanta a birnin New York ɗin Amurka, tare da Oga Asad da kuma Alti. Alti ana take ta hazo, don bata jima da dawowa daga aikin hajji ba. Bilki ta roƙa mata Oga ya biya mata. Shi kuma ganin da take masa hidima da yara gaba ɗaya babu bambanci, ya sanya ya biya babu gardama. Da yake cikin hutu ne, sai aka kai yaran Funtuwa tare da 'yan aiki don su kula da tagwayen da suke tafiya su ko'ina. Sun tabbata Alti ne don ta kula da jariri da kuma Bilki. Bayan da za ka kalli Alti ka ce 'yar aiki ce, don suturta mai kyau take sanyawa. Haka nan Bilki ba ta mata iyaka da cin abin da take so a gidanta ba. Sai aka yi sa ita kuma ta san ya kamata, tana yin komai cikin nutsuwa, ba ta tsallake iyakarta. Idan Bilki ta ce jira take ɗanta Faruku ya girma ta danƙa masa ita, sai ta ji hawaye tana gode wa Allah. Dan da kansa ya kawo mata ɗauki da ya haɗa ta da Bilki, ta zame mata komai, tana ta zubar da hawayen rashin ‘ya'ya da dangi. Abida ta dinga mamakin haihuwar Bilki don ɓoye mata cikin ta yi, tunda ba gari ɗaya suke ba. A bakin su Aisha kuma bai wani fito ba. Kunya take ji domin ta tuna sanda suke gulmar Rukayya ita da Abida. Na ta saki jiki tana ta haihuwa rututu babu hutu. Har suna faɗin namiji take so ta haifa, ko su ce so take ta tara magada. Ashe ashe ra'ayin mijinta take bi. Ga ta ita ma ta shiga cikin tsandam. Sati 5 da haihuwa suka sauka a Kano, daga nan suka isa Funtuwa don kai wasu Momi yaron da ya ci sunan Oga Asad, ya kuma biyo kamanninsa tamkar dai tagwaye. Daga nan kuma su kwashe yaran su wuce Abuja. Shekaru 3 a gaba. Zuwa yanzu Amal, Nur da Farah ne a gaban Bilki. An aurar da Bilkisu shekarar da ta gabata, tana zaune a ƙasar Italy da mijinta. Amal ta kammala sakandare, tana aji 1 a jami'a Riyadh tare da Amra. Suna hannun Abida da Suleiman da suka koma ƙasar Saudiya shekaru 2 da suka wuce. Yayin da Nur take aji 5 a sakandare, Farha na aji 3. Bilki ta sake haihuwa bayan mai sunan Asad da suke kiransa Sadiq. Yanzu mace take shayarwa har ta yi wayo mai suna Momi. Tuni Faruk ya kammala sakandare, yana karatunsa a jami'ar Alƙalam da take Katsina. Bayan da Oga bai zo Abuja yayi ko ya tafi waje yayi, ya ba da uzurin sai dai in ya zo yin masters zai zo. Amma ya kammala masters ɗinsa a Birmingham da ƙasar Biryani, ya dawo ya rungumi kasuwancin babansa na canji a Abuja. Maganarsa da Amra ta nuna da zarar ta kammala karatunta za a yi biki. Shirye-shiryen cikar Baba Babba shekaru 85 a duniya suke yi, wata irin liyafa aka shirya masa. Dukansu 'ya'yan gidan sai da suka baro ƙasashe da garuruwan suka dira a Funtuwa. Kowa ɗauke da kyaututtukan girma daban-daban. Abida da ‘yarta ta zo mai suna Mami tana yawon ta ko'ina. Taro ya kai taro, ‘ya'ya sun girma sun zama manyan ƙasa. Farin cikin Baba baya misaltuwa. Ba abin da ya saka shi hawaye, irin yadda shi kaɗai ke ganin da ‘ya'yan suka zama zarata masu riƙe da muƙamai daban-daban. Baba ƙarami bai ga hakan ba. Aisha da Hafsi sun zo kowace da goyonta. Bayan an gama ciye-ciye tare da yanka ƙayataccen kek da Dina Snacks a Nuwa Kano, da Hamida ta zo da shi, tare da snacks ɗinsu masu daɗin gaske. Cikin nutsuwa aka dinga yin hotuna, sai da ya ja sallah kowa ya nutsu gaban Ubangiji, sannan Baba ya juya gare su gaba ɗaya, yana mamakin yawansu da 'ya'yansu. Ya yi gyaran murya tare da yi masa sallama. Suka amsa dukansu a sanyaye, don kuwa lalle Baba nasiha zai yi musu mai shiga jiki. Ya ce, "Na yi farin cikin ganin ku gaba ɗaya. Na samu nutsuwar ba za ku kaskanta ba.
Don ko kun haɗa kai, kowa kuma yana neman na kansa. Ina yi muku nasiha ku ji tsoron Allah, ku yi ibada, ku tsare 'ya'yanku daga fitowa social media suna bayyana tsiraicinsu da sunan wayewa. Ku guji bacci mai yawa, don ku mabuɗin lalaci ne. Lalaci ku yana haifar da dawwammamen talauci. Ku guji shirka don cinye imani take yi tamkar yadda wuta take cinye karmami. Shirka kala-kala ce, to ku kula, dan da yawa mutanen yau suna cikin halaka, sun kafarta ba su ankara ba. Da yawa idan tsautsayi ko azale ya samu mutum ko jarabawa, sai a jingina wa wani tare da gaskata sa hannu, ko wani ne mai shari ko samu. Duk abin da kuka ya same ku mai kyau, to ku jingina wa Allah, ku yi masa godiya mai yawa. Idan mara daɗi ne, ku jingina wa jaraba da ƙaddararsa da ta same ku kai tsaye, da aka rubuta cikin littafin ƙaddarar ku. Ƙaddarar ko ba ta sauyawa, amma tasirin addu'a yana dakushe kaifinta. Kada ku ci kuɗin ruwa, don Annabi ya la'anci mai cinsa. Ku guji sauya halitta, Annabi ya ce tsinannu ne masu feƙe haƙori don su yi wushiriya da masu aske gida. Manyan malaman addini sun ce masu sauya halitta daga baƙi zuwa launin fari da masu ƙara girman mazaunai ko ƙirji duk sun shiga cikin tsinuwar. Kun san ko limamin unguwarku ne matuƙan mumini ne ya tsine muku, ai kun yi hannun riga da albarka bari ma'aikin Allah. Ku yi iyakacin ƙoƙarinku akan tarbiyyar yaranku. Ku kula da wa suke mu'amala. Ku guji hasada don ku dakushe mai yi take yi. Ku guji yanke hukunci cikin tsanani don yana da nuna dama. Ku guji ɓarin zance don tuntuɓen harshe ya fi tuntuɓen ƙafa zafi. Ku kame daga yawan surutu mara amfani, ku yawaita istighfari. Ku dinga nazarin yadda aka yi mana kunnuwa biyu, idanuwa biyu, amma baki ɗaya. Ba don komai ba ne, illa jin mu da ganin mu su cin yawa. Ku guji zina, ku nisance ta. Don ku tana kan gaba wajen gadar da talauci. Bayan haka kuma na so take yi a cikin zuri'a tare da cinye imani. Annabi ya ce zina bashi ce. Ku tsare kanku, ku tsare bayanku daga faɗawa tarkonta. Ku guji yaɗa ɓacin rai, ku dinga ɓoye laifin wanda suka saba muku, don yaɗa shi yana haifar da gaba. Ku yawaita yi wa magabatanku addu'ar rahama, ku yi wa kanku tanadin lahira tamkar yanzu za ku tafi. Haka nan ku nemi duniya tamkar ba za ku mutu ba. Kowa ya nemi na kansa, kada ku dogara da mutum guda. Duk zuri'ar da ta zuba wa mutum ɗaya ido take jiran tallafinsa, da wuri za su dirkake, don ku Allah ne kaɗai zai iya da buƙatunku babu gajiyawa. Ku nuna wa ‘ya'yanku muhimmancin dogaro da kai, kowa ya nemi na kansa sai zumunci ya daɗi. Duk zuri'ar da kowa yake neman na kansa suke karatu, za su yi ƙarfi su ɗaukaka, za su daina zuba mutum ɗaya da ya shura a cikinsu ido, yi musu hidimar dole da ba ta dole ba. Idan bai ba kuma sai a tasa shi a gaba da kushe da gaba. Mafi yawa irin waɗannan sun yi iyakacin ƙoƙarinsu, yau da gobe ce ta sanya suka gaza ko suka daina yi. Amma idan kowa na da sana'a komai ƙanƙantarta, za a samu sauƙin zarmewar da ake yi na jiran wane ya bayar. Masu kuɗin ma yanzu da rayuwa ta tsananta, neman sa suke yi, kasuwanci suke yi iri-iri, ‘ya'yansu ma sana'a suke yi don su samu kuɗi. To akan me za a yi ta zuba musu ido a kullum su bayar? Daidai nan ya shiru yana nazarin yadda jikinsa ya mutu tubus, wasu maƙwalla suke gogewa. Ya nisa ya ci gaba da faɗin, ku rarraba ‘ya'yanku su karanci fanni daban-daban, ta yadda duk wata kafa kuna da kafa. Ku yi kasuwanci, ku yi noma, Annabi ya ce arzikin duniya na kasuwa da gona. Ku yawaita istighfari don mabuɗin alkhairi ne. Duk abin da ya muku tsanani ku yawaita zuba masa istighfari. Allah zai warware muku cikin hikimarsa. Kada ku tsangwami wanda kowace ta samu jinkirin aure, don wannan ikon Allah ne. Duk saurin mai sauri sai ya jira ikon Allah. Aure, haihuwa da mutuwa lokaci ne, ba a yin sa sai lokacin sa yayi. Annabawa uku a jere da Allah ya ambace su a cikin suratul Maryam, Ilyas, Yahaya da Isa, ba su taɓa aure ba. Amma rashin aurensu bai hana a ba su annabta ba. Kenan idan mutum a kame yake, rashin yin aure ba tawaya ba ce, tunda ko a shari'a ma ba farilla ba ce, sunna ce mai ƙarfi. Nana Aisha ba ta taɓa haihuwa ba, ita ko ɓari ba ta taɓa yi ba, amma sunanta ba zai shafe ba a doron ƙasa ba. Don ku sai aka azarta ta da ilimin da ta yaɗa shi cikin al'umma. Rashin haihuwar da bai hana miji ya so ta fiye da kowa a cikin matansa ba. Allah kuma ya ce yana jin nauyin wanda bai bawa haihuwa ba. Ashe ko duk wanda ya tsangwame su, Allah yake yi wa izgili. Ya jira kuma hukunci ta inda bai yi zato ba. Ku dinga rabon gado da wuri tare da iyakance dukiyar kowa ta hanyar rubutu. Wataƙila yau ne haɗuwar mu ta ƙarshe da wasu daga cikinku. Ina roƙonku ku girmama manyanku. Manya kuma ku tausaya wa ƙannanku, kuma amalance su da kyautatawa. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya muku albarka ya rufa muku asiri duniya da lahira. Suka amsa da faɗin amin baba. Allah ya ƙara maka lafiya da imani. Bayan shekaru 2, ana ta shirin auren Ammar da Amra. Ta kammala karatun likitanci tana housemanship a Special Hospital Abuja. Farha tana jikin Bilki ta ce, "Mama, kin san me ya faru ya ce mu?" Bilki ta jijjiga kai tare da faɗin a'a. Wani ya tambaye shi budurwarsa ta alƙalam, ya ce abokiyar karatunsa ce. Farha ce matarsa.
Na ce, a ina take? Wai a Abuja gidan mama. Mama, to dama yaya da ƙanwa suna yin aure ne? Bilki ta ce ba sa yi. Daga haka ta shige wanka ta bar ta zaune a bakin gado. Ta koma ɗakin da ta kira shi a waya. Yayi Faruku, ka rikita na fa, kuma mama ta ce no. Ya ce, saboda me to? Saboda yaya da ƙanwa ba sa yin aure mana. Ya ce mata da gaske nake yi, don haka mu za a fara a kanmu. Kwanaki 2 a tsakani ta sake tambayar Bilki, mama don Allah ke faɗa min, wace ce babu yaya Faruku don Allah? Don a cikin zuciyar ta gani take yi, sai dai idan ba shi mama ta haifa ba. Bilki ta ce Alti ce. Fara ta riƙe ƙirjinta tare da faɗin, ashe da gaske ki da ya ce ba ke kika haife shi ba. Allah sarki. Bilki ta wuce ta tana jin yanzu yayi wuri da yawa. Tunda bane zai kammala digiri, dole ya wuce wata ƙasar ko baya so. Dan ba za ta yadda ya dama wa Farha lissafi ba. Zuwa yanzu Farha wasu wasi take yi akan suwaye suka haife su ita da Faruku. Dole akwai wanda ba mama ce ta haifa ba a cikin su. Haka kawai take fatan Allah ya sa ita ta haife ta. Amma tana jin soyayya Ammi da su Jiniyo a ranta fiye da kowa a cikin danginsu. Sannan yadda take ganin soyayya ta a idanuwan mama, haka take gani a idanuwan Ammi. Da aka yi hutu suka tafi Saudi ita da Nur. Ta daure ta tambayi Abida da ta ga Nur na bacci. Abida ta murmusa ta ce, ita ce mamanki mana, shi kuma Alti ce ta haife shi. Abida ta shige ɗaki ta fashe da kuka. Suleiman ya diriri ce ce, menene? Ta ce, tsufan da bana so ne yake shirin sake yanko mana ni da Bilki. Tunda aka saka auren Amra nake ta rarrashin zuciyata kada na yi kuka. Sai kawai yanzu Farha take tambaya ta wace ce ta haife ta, wace ce ta haifi Faruk, dan ya ce yana santa. Har ƴar Farhan nan ma girman ya zo kenan. Kuka take yi bilhaƙi, ya jijjiga kai ya dariya tare da faɗin. Abida duniya, Farha na shirin kammala sakandare kina faɗin ƴar yarinya ce? Mu ya ce tsufa zai yanko muku. Ni fa yanzu kallon ki nake yi tankan mami. Diyarsu kenan mai shekaru 4. Daɗi ya kama ta ta goge hawayenta tare da faɗin. Har na ji sanyi da nutsuwa. Ya ƙirƙire da dariya tare da mamakinta. Farha ta sake tambayar Suleiman akan wace ce ta haife ta a tsakanin mama da Ammi dan Allah. Kai tsaye ya ce mata Ammi ce ta haife ki, amma mama ce mamanki, dan tun kafin ki zo duniya da shekaru 10 ta ba take. Farha ta shiru ta ce, kenan kai ne daɗi na? Yi mata shiru. Ta riƙe hannunsa ta ce, ashe shi yasa nake jin ku tamkar yadda nake jin mama a raina. Ya murmusa ya ce, amma dai Bilki na ce uwarki. Abida ta haifa mata ke. Ta ce, abada kuwa daɗi. Tun daga lokacin bata sake tayar da magana ba, bata taɓa nuna wa Bilki ta gane ba. Tunda ta ƙi yadda ta faɗa mata ba ita ta haife ta ba. Ba ma za ta sake tambayar ta ba, tunda ta ga ba ta so. Shikenan ta saka wa zuciyarta Faruk ne mijinta, tunda yana son ta, ita ma kuma tana son sa. Aldi kuwa tunda Faruk ya faɗa mata ta dinga kula masa da Farha, shikenan take taya shi yaƙi. Kuma ita gani sai ta siya ta ba wa Farha tana faɗin toshi ne. Har gobe bai sanya daɗe a Abuja, ko da Amra yanzu ba ta nan, ya daure wa zuciyarsa yana zaune a gidansu tare da babansa. A yanzu da ya fara hankali sosai yake tallafawa a cikin gidan, tunda asusunsa baya rasa kuɗi masu auki sosai. Oga ya tura masa mai sunansa ya tura masa. Hatta Amra da yake kula da harkokin babansa a Abuja, tura masa kuɗi yake yi. Yana son sa dan shine takwaran abbansu na farko. Haka nan Bilki. Haka kuma suna tare da Alawiya da take da yaranta. Tana zuwa gida wajensa lokaci zuwa lokaci tana yi masa gyara. Sannan har Abuja tana leƙawa zuwa wajen Bilki. Tana zaune a falon Oga Asad tana jin littafin malamin bogi da ake karantawa a tashar limamin tsakar gida. Gaskiya maman Afra ta sanya ta dariya sosai. Daga nan ta tsallaka ainihin tashar tsakar gida tana jin turken gida na marubuciya Janafti. Kiran Abida ya faɗo wayarta ta amsa. Kai ta ce, Abida, yau na yi dariya. Sai yau fa na kammala sauraron malamin bogi na maman Afra. Yanzu turken gida nake bi. Abida ta ce, Wani littafin nake ji yanzu, inda kika san almara. Kamar rayuwar gidan marubuciya ta ɗauko take rubuta komai tiryan tiryan, tamkar a majigi. Zuciyata ta kasa nutsuwa. Na ce bari na kira ki, ke ce mai gayyar jama'a. Ko kin san marubuciyar kin bata labarin mu, ita kuma ta giggewar rubutawa babu neman izinin kowa. Bilki ta ce, ya sunan littafin da kuma marubuciyar? Dingishin Kwaɗo, ita kuma sunanta Sarayya Ɗahiru Garam. Abida ta amsa mata a taƙaice. Bilki ta ce, na dai saurari littafin Halin Yau, Sabuwar Kaza a Tsakar Gida. Amma Gwaram ɗin ba na ce ga inda take ba. Abida ta ce, ni kam na karance su, kamar dai a Jigawa ne. Amma kaina ya kulle, zan yi magana da yayan Munira. Idan ku labarin mu ta ji ta kuskuren yayata mu a duniya, sai mun gurfanar da ita a gaban kuliya. Bilki ta kyalkyale da dariya tare da faɗin, Abida ƙanwata. Amma bari ni ma zan bincika, ya ma kika ce sunan labarin? Dingishin Kwaɗo. Ko mai gada na shiga pet group ɗinta. Tunda ta kammala a can, na ji ƙarshen labarin. Amma duk da haka kullum sai na saurari na tashar mai sanyi, kuma duk na danna mata likes a episode 1 zuwa na 10. Dan labarin ya ji hankali na ƙwarai da gaske. Bilki ta ce, ni ma zan koma na danna mata dan ban yi ba.
To ya batun gurfanar da ita kuma? Abida ta yi dariya ta ce, "Kina haƙura, idan ma labarin namu ne, Allah ya sa ya zama aya da gargaɗi ga masu hankali." Bilki ta ce, "Amin," suka yi sallama. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, nan za mu kwana. Ku yi haƙuri bisa rashin zuwan labari jiya, wanda wannan shine ma dalilin da ya saka labari ya zo a yau Juma'a da bai saba zuwa ba. Wanda hakan ya faru ne sakamakon ɗan tsautsayi da aka samu na fashewar sikirin ɗin waya, wanda bana ma iya ganin abin da yake cikin waya, ballantana in iya posting ko na ba ku sanarwa a community cewa labari ba zai zo a yau ba. Wanda dole ya saka ko raguwa ayyukan ma da abokanan aiki na suke taya ni ba a samu an yi posting ɗinsu ba. Irin su haɗa sautin murya da hoton kwaba a kuma exporting ɗin shi a posting ɗinsa a YouTube. Duk wasu ayyukan sun fi sauƙi ne da waya. Wanda da da waya biyu nake amfani saboda irin haka, amma tun wajen farkon fara wannan gasa na yadda guda ɗayar, kuma Allah ya sa bata faɗa hannu na Garba. Domin kuwa da faɗuwarta da kashewar ba a yi minti 5 ba, wanda hakan ya tabbatar min da wanda ya tsinta shi ma yana da buƙata. Ina son kai ga ƙarawa kuma ban ƙara ba sai da ita ma wannan tsautsayi ya fara a kanta, wanda hakan shi ya kawo mana dalilin da ya sa muka samu tsaiko jiya ba a samu zuwan labari ba. Amma kuma nace bari yau in mayar mana da gurbin sa a yau da ya kasance rana ce da ya kamata a ce an yi hutu. Da fatan ga wanda suka zauna zaman jiran dakon labari bai samu zuwa ba, za su yi min afuwa. Na gode, na kuwar kullum Umar Musa.